Subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Gaba ɗaya waje ya ruɗe da kuka, hankalinsu duk sun tashi. Safa da Salim sun gigice iya gigicewa da mutuwar Abba, sannan ga Ammi da Nawwara a sume, kuka kawai suke yi. Nan likitoci suka ba su taimakon gaggawa, bayan sun farfaɗo aka ba su gawar Alhaji Sa'id da direba suka nufo gida don a sada su da gidansu na gaskiya. Cikin lokaci ƙalilan mutuwar Alhaji Sa'id Haruna ta kewaye garin Kaduna, ai kuwa nan da nan mutane suka dinga tahowa domin halartar jana'iza. Suna alhinin mutuwar bawan Allah kenan, mutumin da yake zaune da kowa lafiya, ba shi da abokin hamayya. Bayan an kammala haɗa su, aka umarci makusantan shi da su zo ko da wanda zai yi mishi kallon ƙarshe ko addu'a. Dama an nemo iyalan Malam Inuwa direba, don haka kowa ya je inda gawar ɗan uwan shi take. Masu karatun Alƙur'ani da addu'o'i na yi masu, masu kuka ma na yi. Don Nawwara bakinta ya yi mata nauyi, ta kasa buɗe shi, har gwanda Ammi da Safa sun ƙoƙarta yi mishi addu'a. Sai mahaifin shi Baffa Haruna, managarcin tsoho kenan, ya yi jarumta sosai don mutuwar ɗanshi ta taɓa shi sosai, shi ne ya yi ƙoƙarin yi mishi karatun Alƙur'ani. Ganin ana ƙoƙarin ɗaukar makara ya sa Nawwara ta tafi da gudu ta tsuguna ta fara yi wa Abbanta addu'o'i don neman dacewa da rahamar Ubangiji. Lokacin da aka ɗauki makarar, gaban Nawwara ya faɗi, shi kenan ba za ta ƙara ganin Abbanta ba, ba za ta ƙara jin muryar shi ba har abada, ya tafi ya bar su a duniyar nan mai cike da rikici da tashin hankali. Kuka ta saki da ƙarfin gaske, amma da yake muryarta ta dusashe ba a jin sautin kukan sosai. Kamar an ce ta ɗaga kanta ta kalli mutanen wajen kaf, ta tsinci murmushi a kan fuskar Alhaji Salisu. Gaban Nawwara ya faɗi cak, ta tsaya da kukan ta zuba mishi ido, sai da aka ce ya kama makara tukunna ya taƙarƙare ya fashe da kuka, mutane na ba shi haƙuri. Gaba ɗaya hankalin Nawwara ya tashi sosai, kuma ba ta yadda da uncle ɗinta ba sam, kuma ta yi wa kanta alƙawarin sai ta yi binciken dalilin mutuwar Abbanta. Bayan kwana 7 da rasuwar Alhaji Sa'id Haruna, yau aka kammala zaman makoki, duk mutane suka watse sai iya 'yan gidan kawai. Su Nawwara duk sun rame sosai, abin gwanin ban tausayi, musamman Nawwara da abu biyu suka haɗe mata: mutuwar Abbanta da kuma ta yanda za ta fara bincike a kan uncle ɗinta don sanin me ya sa shi murmushi a lokacin da ake cikin tashin hankali na mutuwar ɗan uwan shi, yayan shi. Bayan sallar isha'i, Baffa Haruna da matan shi Inna Habiba da Inna Larai, sai Ammi, Safa, Nawwara da Salim, sai Safiya ƙanwar Alhaji Sa'id da kuma Alhaji Salisu ƙanin shi. Suna zaune a falon bayan Baffa ya buɗe taro da addu'a, sannan ya fara da yi wa su Ammi nasiha mai ratsa zuciya da su yi haƙuri, Allah ya shirya iyakar lokacin da aka ɗibar wa Sa'id kenan duniya, mu ma nan ita muke jira, kafin ya ɗora da cewa, yanzu mun gama shiryawa za mu tafi, ki kula sosai da ke da yaranki, sai kin sa ido a kansu, idan kina neman taimako sai ki neme mu. Cikin muryar kuka ta ce, to Baffa, insha Allahu zan yi iya ƙoƙari wajen kula da hakan, mun gode. A nan aka rufe taro da addu'a Allah ya ji ƙan Alhaji Sa'id Haruna, ya kai rahama kabarinsa tare da sauran al'ummar da suka riga mu gidan gaskiya, amin. Suka amsa, daga haka suka tafi, aka bar su Ammi su kaɗai. Kaɗaicin rashin Abba ya dame su sosai, da ƙyar bacci ya yi awon gaba da su, yayin da Nawwara ta ɗauko jakar da Abba ya bata ta fara bincike a ciki. Duk takardun dukiyar shi ne kusan gaba ɗaya, kuma original ɗin ne, sai wani pictures ɗinsu da suka ɗauka gaba ɗaya. Mayar da su cikin jakar ta yi kafin ta tsunduma a tunanin yadda za ta fara bincikenta. Bayan wata 2. Wata yarinya ce 'yar kimanin shekara 16 da 'yan watanni a tsaye a jikin wani gida, ta rakuɓe alamar jiran wani abun take, tana sanye da jeans blue da t-shirt red colour. Jin alamar buɗe gate ɗin ya sa ta daɗa laɓewa. Wata mota ce ƙirar Honda Accord ta fito daga cikin gidan ta yi kan titi. Da sauri ta fito daga jikin ginin ta nufi titi tana tsayar da keke napep, amma ba ta samu ba har motar ta ɓace wa ganinta. Tsaki ta ja ta yi kamar ta tsinka harshe saboda takaici, sau biyu kenan tana ƙoƙarin bin motar amma take ɓace mata. Wani murmushi ta saki ganin ta samo hanya mafi sauƙi, don haka ta tsayar da keke napep ta shiga, direct gida ta wuce. Tana sauka kusa da gida ta biya shi sannan ta shige gida. Da sallama ta shiga falon, su Ammi na zaune suka amsa mata, sai da ta warware mayafin da ta yi rolling da shi Kafin ta zauna tana cewa, "Wash Ammi, na gaji wallahi. Kai Salim, samo mini wani abu na jiƙa maƙoshina." Da sauri Salim ya tashi ya nufi kicin, yayin da Ammi ta ce, "Wai ni Nawwara, ina kike zuwa ne kullum sai kin fita idan kika dawo daga school? Na rasa yaushe kika koyi yawo wallahi." Murmushin yaƙe ta sai da ta sha ruwan da Salim ya kawo mata kafin ta ce, "Ammi, ki yarda da ni, wani ɗan bincike nake yi, amma da zarar na gama shi kenan." Harara Safa ta zabga mata kafin ta ce, "Wane bincike kuma? Sai ka ce wata lauya ko folis, 'yan rainin wayo, kawai ki faɗa mana inda kike zuwa." Tsaki ta ja tare da cewa, "Wallahi Anti Safa kin fiye sa ido da yawa, ina ruwanki, na ga da Ammi nake magana." Ta ƙarasa faɗi tana murguɗa baki. Safa ta cillo mata filon hannunta, caraf ta sa hannu ta cafe. Har ta buɗe baki za ta yi magana amma maganar ta maƙale sakamakon ganin mutumin da ya ɓace mata da gani ɗazu ya shigo da sallama kamar wani mutumin kirki. Bayan shi wata mata ce, Ammi ce ta amsa musu sallamar. Ya samu waje ya zauna ya zuba wa Ammi ido kamar wani tsohon najadu ko na ce tsohon maye. Nawwara gabanta ya faɗi sakamakon maganar da abbanta ya yi mata. Nan take ta shiga tunani, maganar da ya yi ita ta dawo da ita hayyacinta. "Dama 'yar aiki na samo muku tunda na lura mai yi muku aiki ba ta nan." Caraf Nawwara ta ce, "Ai uncle, ba sai ka kawo mana mai aiki ba tunda muna iya aikinmu, babu abin da ya gagare mu." Kallon ta yayi, ita ma ta zuba ido ko ƙiftawa babu. A zuciyar shi ya ce, "Idan na yi wasa wannan yarinyar sai ta bani mamaki sosai. Ina sane da irin binciken da take yi a kaina, amma idan ta san wata ai ba ta san wata ba. Komai abinta ya fi ta daɗewa a duniyar kuma ya fi ta sanin tuggu." Amma da yake ɗan duniya ne, a fili sai ya saki murmushi ya ce, "Haba Nawwara, ni da nake so ku huta, ba na son kuna wahala, ku bar ta ta dinga taimaka muku." Har ta buɗe baki za ta yi magana Ammi ta riga ta da cewa, "Shikenan Salisu, ai ba damuwa, ta dinga taya ni hira idan sun tafi school, mun gode." Wani ɗan iskan murmushi ya saki jin daɗin abin da Ammi ta ce, ya wani watsa wa Nawwara kallo wanda ta kasa bambance wane kalar kallo ne kafin ya miƙe tsaye yana cewa, "To Maimuna, zan koma, sai na sake zagayowa." "Ok, ka gaida gida, a gaida Hajiya Binta." Za ta ji da kyau kuwa. Ya yi hanyar fita daga falon sai da ya bugi ƙafar wadda ya kawo a matsayin 'yar aiki, ta ɗago kanta karab suka haɗa ido, ai kuwa sai ya kashe mata ido, ita ma ta mayar mishi da martani. "To fa." Ba wanda ya kula da hakan sai Nawwara da yake ba ƙaramin zargin shi take ba, kowane action ɗinsa yana kan idonta. Da haka ya bar gidan cike da farin ciki, wani sashe a zuciyar shi yana tunanin yadda zai aiwatar da mugun nufin shi a kan Nawwara. Don ya fuskanci yarinyar tana yawan bibiyar shi, ya sha ganinta a wajejen da yake yawan zuwa. Ƙarfe 1 na dare Nawwara ta fito daga bedroom ɗinsu tana sanye da wata night gown blue colour ce, ba takalmi a ƙafarta amma ta sanya wata white hula a kanta, tafiya take saɗaf-saɗaf. Hankalinta bai kwanta da Ladi mai aiki ba, sai ta zo daidai ɗakin da aka bata ta tsaya, ta ji ana magana ƙasa-ƙasa, bata ji mai ake cewa ba, amma jin an yi shiru sai ta tsaya. Can kuma ta ji motsin buɗe ƙofa, da sauri ta yi baya ta shige cikin labule tukunna ta ɗan leƙo da kanta sai ta ga Ladi ta fito. Sai da ta ɗan dudduba ba ta ji wani motsi ba sai ta nufi stairs tana hawa a hankali. Nawwara ta fito daga bayan labule cike da mamaki take bin bayanta ta ga ina za ta je. Mamakinta ya ƙaru ganin ta yi part ɗin abbanta, nan ta dinga binta a hankali. Ba ta tsaya a ko'ina ba sai a bedroom ɗin Abba ta shiga bincike ka'in da na'in kamar ta ba wa wani ajiya, har ta yi nasarar fito da wani fayil cike da takardu. Sosai mamaki ya daɗa kama Nawwara don exactly irin takardun da Abba ya bata ne, sai dai waɗannan ba su kai na hannunta yawa ba. Ji ta yi kamar ta fito ta nuna mata ta ganta, sai kuma ta yi tunani idan baka iya kama ɓarawo ba shi ya kama ka, kuma tana son ta ga yadda za a yi da su. Gaban Nawwara ya yi mugun faɗuwa ganin ta nufo inda take, nan jikinta ya hau rawa don tsaf wannan matar mai kama da ƙirar Samudawa kwaf ɗaya za ta yi mata. Nan ta fara kiran sunan Allah a zuciyarta, tuni ta fara haɗa uban gumi.
Wata sassanyar ajiyar zuciya ta saki ganin ta kauce daga inda take ta nufi inda kwamfuta Abba take, har ta ɗauka sai kuma ta yi tunanin amfanin me za ta yi Tunda ta samu abin da take so, don haka kawai ta juya ta fice daga bedroom ɗin. Nawwara ta fito daga bayan labule tana share gumin fuskarta tare da sakin ajiyar zuciya, sai ta sami waje ta zauna ta huta kafin ta miƙe tsaye. Har za ta fita sai kuma ta yi baya, tsayawa ta yi a daidai inda kwamfuta Abba take. Hannu ta sa ta ɗauke ta kafin ta fito daga ɗakin tana tafiya a hankali, sai ta ga Ladi tana waya. Mamaki ya daɗa kama Nawwara da ta ji tana cewa, "Salisu, na ga files ɗin da kake buƙata, ga su a hannuna, gobe da yamma zan yi dabarar fitowa na kawo maka, mu haɗu a guest house ɗinka." Tana gama faɗin haka sai ta kashe wayarta, sannan ta shige ɗakinta ta rufe. Ita ma Nawwara bedroom ɗinsu ta shige ta jona kwamfuta a caji kafin ta shige toilet. Alwala ta ɗaura, bayan ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfilu akan Allah ya kare su daga sharrin Alhaji Salisu. Gaba ɗaya yinin ranar ba inda Nawwara ta je, tana zaune tana kula da shige da ficen Ladi mai aiki har zuwa ƙarfe 5 na yamma. Sai ga ta ta fito daga ɗakin, ta durƙusawa ta a gaban Ammi kamin ta ce, "Hajiya, don Allah ina son ki bar ni na je na ɗebo sauran kayana a gidan Alhaji Salisu, yanzu zan dawo." Shiru Ammi ta yi kafin ta ce, "Banda abinki Ladi, ba sai mu baki wasu kayan da za ki yi amfani da su ba, idan ya so ko direba a aika ya karɓo miki?" Gabanta ne ya faɗi, ta kuma rasa mai za ta ce, ta fara kame-kame na rashin gaskiya. Gashi Nawwara ta zuba mata ido, ta rasa yadda za ta yi. Can kuma ta yi wani tunani, cikin maraicewa ta ce, "Hajiya, da an bar ni na je, akwai abubuwa masu muhimmanci a cikin kayan, kada sauran 'yan aiki su ɗauke mini, a taimaka Hajiya, yanzu zan dawo." "Shi kenan, sai ki yi sauri ki dawo kafin magariba," Ammi ta faɗa, ta miƙa mata kuɗin transport, ta sa hannu ta karɓa cikin murmushi ta ce, "Na gode Hajiya, in Allah ya yarda yanzu zan dawo." Sai da ta koma ɗakinta sannan ta fito ta tafi. Zumbur Nawwara ta miƙe tsaye ta nufi bedroom ɗinsu. Wayarta ta ɗauka daga jikin caji, da sauri ta fito tana cewa, "Ammi, ina zuwa don Allah, yanzu zan dawo." Kafin Ammi ta yi magana ta fice daga falon. Cikin sauri Ammi ta bi ta da kallo kafin ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirya ki Nawwara, ko ina za ki kike wannan sauri haka?" Nawwara na fita ta hango Ladi ta hau keke napep, da sauri ita ma ta shiga wani ta ce, "Don Allah yi sauri ka bi bayan waɗancan." Ta faɗa tana nuna mishi. "To," ya ce, ya tayar da mashin suka tafi yana bin bayan keke napep ɗin da ya ɗauki Ladi. Har suka ƙaraso guest house ɗin, ta sauka ta biya shi sannan ta shige ciki. Nawwara kuma tun daga nesa kaɗan ta ce ya sauke ta, sannan ta ce, "Don Allah malam, ko za ka jira ni na fito? Ba daɗewa zan yi ba, zan biya ka har zaman da ka yi." "To, ba damuwa, zan jira ki," mai keke napep ɗin ya ba ta amsa. Juyawa ta yi ta fara tafiya a hankali har ta ƙaraso gidan. Abin da ya ba ta mamaki ganin ƙofar a ɗan buɗe. Hankali ta tura kaɗan ta ɗan leƙa, sai ta ga ba kowa tukunna ta shiga ciki da addu'a a bakinta. Sai da ta yi ‘yar tafiya kaɗan tukunna ta isa bayan gidan. Ta windo ta fara leƙe, sai ta ga falo ne haɗaɗɗe, Ladi na zaune a kan kujera ita kaɗai. Bayan 'yan mintuna sai ta ga an buɗe ƙofar falon. Ba ta yi mamakin ganin su Alhaji Salisu da Alhaji Lawan Shana ba, sai 'yar shi kuma matar Alhaji Salisu, wato Hajiya Binta. Ba ta jin abin da suke faɗa, amma ta ga Ladi ta ba su files ɗin da ta ɗauko, sai da ya dudduba kafin ya ɗago kai cikin ɓacin rai ya ce da ƙarfi har Nawwara tana jiyowa, "Waɗannan ai ba original ɗin takardun ba ne, me yasa baki duba sosai ba? Kuma ina kwamfuta, tunda na san duk wasu abu masu muhimmanci suna ciki?" Cikin muryar 'yan duniya ta ce, "Yo ai baka ce na ɗauko da kwamfuta ba, don wallahi har na je zan ɗauka na tuna baka ce na ɗauko ba." Wani tsaki suka ja a lokaci ɗaya kafin ta ce, "Yau da dare sai na ɗauko ma, amma kai za ka zo ka karɓa. Gaskiya ni wallahi yarinyar nan Nawwara ita ce take ban tsoro fiye, ta fiye sa ido da yawa, ga shegiyar tambaya." A ƙufule Alhaji Salisu ya ce, "Ina, ai zancen gama ya gama, don ba za ki samu wannan kwamfuta ba, amma na san ta yadda zan ɓullo wa abin. Ai ba ke kaɗai wannan shegiyar yarinyar take yi wa haka ba, ko ni haka take min, kuma na kusan kawo ƙarshen al'amarin." Nan ya yi musu magana a hankali, gaba ɗaya suka ƙyalƙyale da dariyar da ta firgita Nawwara, jiki na rawa ta ɗauke su a picture a wayarta. Ta da gudu ta fice daga gidan ta faɗa cikin keke napep ɗin tana mayar da numfashi kafin ta yi mishi magana su tafi.
Alhaji Salisu ya dawo da kallon shi daga jikin windon da Nawara ta maƙale, ashe yana kula da ita, shi ya ce mai gadin ya bar wajen gate saboda ya san za ta zo. Sosai yarinyar take ba shi mamaki yadda take da jarumta haka, da a ce namiji ne ai da tuni asirinsu ya tonu. Kai dole ne ma ya ɗau mataki a kan yarinyar nan tun kafin ta ba shi mamaki. Bai sanar da su ba, da haka suka watse gaba ɗayansu.
A daidai bakin gate mai keke napep ya sauke Nawwara ta fito bayan ta biya shi kuɗin ci, ba ta tsaya karɓar canji ba ta wuce cikin gida don gaba ɗaya a ruɗe take,
ba ta san me uncle ɗinsu ya raɗa musu a kunne ba, don ta san ba abin arziki ba ne. Sai da ta zo shiga falon ta ɗan daidaita nutsuwarta da sallama ta shiga, Ammi da Safa kuma suka amsa mata kafin ta zauna. Safa ta ce,
"Ayawa, sai yanzu kika yi ra'ayin dawowa?"
Hararta Nawara ta yi haɗe da murguɗa mata baki kafin ta ce, "O Anti Safa, wallahi kin cika sa ido, ina ruwanki da ni ne?" Ammi ta yi mata dakuwa ta ce, "Gidanku Nawara, Safa kike cewa tana sa miki ido? To idan bata sa miki ido ba wane zai sa miki? Ni wallahi yawon nan naki ya ishe ni." Cike da shagwaɓa ta ce, "Haba Ammi, Allah Anti Safan ce sai a hankali, kuma fitar da nake yi tana da dalili." Kafin wani ya ƙara magana a cikinsu Ladi ta shigo falon da sallama, Ammi da Safa su ne suka amsa mata, but Nawara harara ta watsa mata, hannunta ɗauke da ƙatuwar Ghana must go, kaya ne a ciki amma ko rabin jakar ba su kai ba. Cikin ladabin munafunci ta ce, "Hajiya, na dawo." "Ok, sannu da dawowa, da fatan ba a taɓa miki komai a cikin kayan ba?" Ammi ta tambaye ta. Murmushi ta saki sannan ta ce, "Ai na ci sa'a Hajiya, don ba su taɓa mini komai ba, hankalinsu bai kai kan wajen ba." Da haka ta miƙe ta nufi bedroom ɗin da aka bata. Nawara ta bi ta da harara har da jan tsaki, jin tsakin da ta ja ya sa Ammi da Safa kallonta. "Lafiyanki kuwa Nawara kike yi tsaki ke ɗaya?" Ammi ta tambayi Nawara. Ya tsina fuska ta yi kafin ta ce, "Ni wallahi Ammi wannan 'yar aikin da uncle ya kawo ban yarda da ita ba, tsoro ma take bani." Harara Ammi ta zabga mata kafin ta ce, "Ba na son irin haka Nawara, haka kawai ki tsani mutum ba dalili. Idan ma tsoro take baki, duk lokacin da kika ganta ki yi addu'a kawai, amma kada ki sake nuna mata, na gaya miki." Zumbura baki ta yi kafin ta tashi tsaye ta yi gaba tana ɗan ƙunƙuni. Safa ta ce, "Allah ya shirya ki wallahi." Cikin tsiwa ta juyo ta ce, "Idan da gaske kike to amin." Har da buɗe baki za ta yi magana Ammi ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu. Shiru ta yi cike da takaicin abin da Nawara ta yi mata. Bayan kwana 2 Nawara ba ta sake fita ba. A cikin kwana biyun tana gida a zaune da tunanin yadda za ta ɓullo wa al'amarin, don tana tsoron kada su nemi hallaka su. Wasu hawaye masu zafi suka sauka a kan fuskar don ta tuno da abanta. Ta kai wajen 5 minutes tana kuka kafin ta miƙe ta shiga toilet. Alwala ta ɗaura, bayan ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfilu kamar yadda ta saba, tare da addu'ar Allah ya shiga tsakaninsu da Alhaji Salisu. Kamar yau ranar Monday da misalin ƙarfe 1:30 na rana Alhaji Salisu ya zo gidan su Nawara. Falon ƙasa ya samu waje ya zauna. Bai fi 3 minutes da zama ba Ladi mai aiki ta fito daga kicin, suna haɗa ido da shi suka saki wani murmushi a tare kafin ya ce mata, "Yauwa Ladi, yi min magana da hajiyarki ki turo min ita don ina son a yau a yi ta ta ƙare wallahi."
Harara ta watsa mishi kafin ta ce, "Ni ma ai na gaji da zaman bauta wallahi, gwara a yi ta ta watse na samu kaso na sannan na tafi inda na fi wayo." Daman Ladi karuwa ce ya ɗauko ta don ta yi mishi wannan aikin, da farko ba ta yarda ba sai da ta ji maƙudan kuɗin da za su ba ta ya sa ta amince da haka. Shegiya karuwa, ai kuwa an jima kaɗan za ki tafi sai ki ɗora inda kika tsaya.
Ta ja tsaki ta wuce don ta kirawo Ammi. Da sallama ta shiga, Ammi ta amsa mata sallamar ta juyo don ta ji lafiya. A zuciyar Ladi sai ta ce, "Kai masha Allah, na yarda da Salisu da ya nace ya aure ta, gaskiya akwai kyau sosai, ita kanta ta burge ta balle namiji." Da ƙyar ta saita kanta cikin ladabin munafunci ta ce, "Hajiya, dama Alhaji Salisu ne ya zo yake son magana da ke." "Ok, ki ce mishi ina zuwa, ki kai mishi ruwa da drinks." "An gama Hajiya." Nan ta fito zuwa downstairs kitchen ta je kawo mishi abin da Ammi ta ce ta bashi, ajiye mishi ta yi a kan tebul kafin ta tsiyaya mishi lemon ta bashi cike da wani iyayi. Cikin murmushi ta ce, "Amma don Allah an jima na ɗan zagayo guest house ka ɗan rage min zafi, kaga yau wajen one week ba harka." Tuni ta tsuma shi da salonta ya ce, "Kar ki damu, ki zo ni ma na ɗan huta."
Kafin ya ƙarasa faɗa an turo ƙofar falon an shigo, a razane suka juya gaba ɗayansu cikin tsananin tsoro.
Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.